Bismillah, Excellency, za mu so mu ji ya za ka kwatanta girman rashin Aminu S. Bono a wannan masana'anta?
Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowa jiranta yake, mutuwa ce. Ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya ji kansa, masa rahama, ya gafarta masa. Wayanda suka riga shi mutuwa a wannan masana'anta da sauran al'umma musulmai da iyaye da kakanni, Ubangiji Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Aminu S. Bono yaro ne mai hankali, yaro ne mai kirki, mai biyayya da na gaba da shi. Ban yi wata doguwar rayuwa muna mu'amala da shi ba, amma bai taɓa gani na mun haɗu a wani waje da ya shafi harkar wannan fim bai zo ya durkusa ya gaishe ni ba. Wannan shine alamu na biyayya. Kuma su uku muna haɗuwa a waje daban-daban, zai ce yana son ya gani a gefe, ja gefe, ya tambaye ni 'yan shawarwari in bashi. Kuma akan wannan shawarwari, alhamdulillah, har Allah ya karɓi rayuwarsa, na ga abubuwan da ya nemi shawarwari kuma ya bi su. Ubangiji Allah ya ji kansa. Ba wai rashi ne ga 'yan uwansa ba, ba rashi ne ga iyalinsa ba, rashi ne ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. So babu abin da za mu ce, Ubangiji abin da zai Allah ya sa abin da zai je tara a can, Allah Ubangiji ya sa ya fi nan. Allah ya wa Aminu S. Bono darakta rahama, ya gafarta masa. Abubuwan da ya bari, Ubangiji Allah, Ubangiji Allah kai musu albarka. Mu kuma Allah ka kyautata namu zuwa. Allah mu ma ka sa mu cika da imani. Wannan shine abin da zan faɗa akan Aminu S. Bono. Yaro ne ƙwararre, ina kallon ayyukansa a duk lokacin da ya yi wani abu na fim. Wallahi na ɗaya daga cikin daraktocin da nake kallon fina-finansa. Allah ya masa rahama. Wannan shine abin da
An dinga yin magana ba. Kawai danna ta za ka dinga yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka da wannan daɗi da ka saka mu a ciki. Da daɗi za a ci. Shi Ubangiji idan ya riga ya saukar da abu, ba mu da ikon da za mu yi jayayya mu ce ba haka ba. Amma Allah ya sani. Na'am. Allah ya sani. Allah ya sani wannan mutuwa ta taɓe mu. Dukan mu gabaki da Aminu Bono abokin aikinmu ne, saboda darakta ne, kuma muna zaman arziki da shi. Wallahi, wallahi, tun masana'antar nan kowa abin da zai gaya maka, Aminu Bono mutumin arziki ne. Kuma ayyukanmu da muka yi, wallahi mun yi cikin arziki, kuma Allah ya raba.
Mu da shi cikin arziki, kuma muna fata yanda ita fa Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Mu ma idan ta mu ta zo, ko yau ko yanzu ko yanzu yanzu nan, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, mu tsira da shi, mu tashi da shi. Abin da ibari na 'ya'yansa, Allah kai musu albarka, Allah kai musu albarka. Amma an ce kamannin duniya kamannin lahira. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Yau ka duba ka ga irin jama'ar da Aminu Bono ya samu. Ka duba ka ga irin, an ce mutum 40 idan suka sallace ka, to ka sami rahama. Yau ka duba ka ga abin da Aminu Bono ya samu. Allah ka duba mu, Allah mun gode maka. Wannan ma ina ɗaya daga cikin isharar da ake mana abubuwa akai, a ce mu kaza mu kaza. To ka gani, Allah ya karɓi ransa kuma ya karɓe shi cikin adalci. Allah mun gode maka, Allah ka gafarta masa, Allah ka raya abin da ibani. Ne muku fatan alkhairi.
Allahu akbar, Allahu akbar, kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai mamaci ne, ya riga ya mutu lahira. Ubangiji Allah ya kyautata makwanci. Malam Aminu S. Bono kenan bayan ya dawo lokacin da aka sallace shi kamar yadda addini ya bayar, addinin Musulunci ya hukunta, a shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ka dinga yin magana ma. Ba kawai danna ta za ka dinga yi.
Wasu da abokan sana'a da 'yan uwa dangi suka yi masa rakiya zuwa makwancinsa. Wannan lokacin da ake shiga da shi cikin makabarta kenan yayin da aka gudanar masa jana'iza. Wannan Aminu S. Bono ya rayu da jama'a cikin kwanciyar hankali da zama lafiya, ba da shawarwari duk abin da zai kawo matsala na sasanci da abokan zamansa da abokan sana'arsa. Fata Allah Ubangiji halinsa da ya yi alkhairi ya bi shi. Allah Ubangiji ya gafarta masa ya kyautata namu zuwa. Allahu akbar, Allahu akbar. To bayan mun fito daga cikin makabarta sai muka ci karo da Muktar Sani Bindawa wanda suka yi waƙar Alhaji Baƙon Makka, yadda ake koya aikin hajji.
Binda, me zaka wane irin saƙo zaka tura al'umma ta wannan ta'aziyya ta ɗan uwanmu da aka yi?
Ya nuna alhininsa na rashin wannan bawan Allah, domin Aminu S.
Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bono shi ya ba da umarni a wajen wannan waƙa wadda aka koya aikin hajji, yadda ake tsarkake tafiya aikin hajji da kuma aikace-aikace.
Muna fatan Allah ya karɓi shahadar shi, Allah ya gafarta masa, ya sanya ya huta. Kuma da muke raye muna fatan Allah ya kyakkyawan ƙarshe, ya ƙara mu kuma ya kyautata mutuwa ƙarshe
Muktar Sani Bindawa shi ya rera wannan waƙa kuma shi ya hau wannan waƙa da Aminu S. Bono ya ba da umarninta.
ciwon ciki ya same shi kuma ya samu abokan shi Muna fatan Allah ya karɓi shahadar shi, Allah ya karɓi shahadar shi, Allah ya karɓi shahadar shi.
Fatan mu Ubangiji Allah ya kyautata makwanci.
Sannan ta mutuwa ita ce wa'azi na ƙarshe da kowane ɗan adam yake ɗaukar izina a kanta. Muna fatan hakan zai ƙara zama wa'azi a gare mu, da fatan Allah ya sa mu yi gyara a cikin ayyukanmu domin mu samu kyakkyawan gobe. Allah ya gafarta mishi tare da shi da sauran abokan kwanciyar shi da ya tadda da kuma sauran ƴan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Allahumma ghfir lahum warhamhum warhamhum gabaki ɗaya. Muna fatan Allah ya gafarta musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Zafi na rabuwa da shi.
Mun haɗu da Usman Sani a Usman Ma'azu a gurin wannan ta'aziyya bayan dawowar daga makabarta, shi ma ya nuna alhininsa na rashin wannan ɗan uwa abokin sana'a.
Aminu ya yi masa murna, ya so shi ma ya so irin wannan.
Ga irin tattaunawa da muka yi da shi a ciki.
Don komai ba ya mutu yana kalimatu shahada, sannan kuma ciwon ciki ɗaya daga cikin cututtuka ne wanda duk wanda ciwon ciki ya kashe shi kamar ya yi shahada. Wannan mutuwa da ya yi, muna fata Allah Ubangiji ya sa duk wani musulmin kirki zai so ya irin wannan mutuwa. Sannan kuma uwa uba ya samu yabo daga wurin mutanen gari, yabo daga wurin abokan aikinsa, yabo daga kowane fanni na waɗanda shi ya taɓa yin mu'amala da su da ma waɗanda bai taɓa mu'amala da su. Gaskiya babban rashi ne wanda maye gurbinsa wannan masana'anta ta shirya fina-finai gaskiya zai yi matuƙar wahala. Ba za mu ce ba za a samu ba saboda ba mu san me gobe za ta haifar ba, amma dai maye gurbin Aminu a wannan
Gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da muke rayu, Allah ka ba mu sa'ar cikawa da imani.
Ko kuma yayi wani abu na matsala, ko kuma aka ce yau da shi da Aminu ba sa ba wannan mutum a industry, bare a wajen industry.
Jaruma ce a masana'antar wannan fim ɗin, a fina-finai, wanda suka ga jiya suka ga yau, ita ma ga irin lafazinta akan wannan bawan Allah da aka yi rashi a wannan
Don haka Ubangiji Allah ya sanyaya masa makwancinsa, Allah ya shayar da shi ruwan alkausara. Mu kuma da muka rage, in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya yafe masa